Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na musamman na zaɓen Amurka, zaɓen shugaban ƙasa da zaɓe na ƙasa baki ɗaya, wanda ya haɗa har da 'yan majalisun Wakilai da ta tarayya Kamar yadda aka saba a nan Amurka, kowace shekara 2 ake zaɓen dukkan 'yan majalisar wakilai ta tarayya.
wakilai da ta tarayya. baki ɗaya.
Sannan kuma kowace shekara 2 da aka zo, akan zaɓi kashi 1/3 na 'yan majalisar dattijai. Saboda haka in an zaɓe ka majalisar dattijai, shekara 6 za ka yi kan wannan Mukami, sai bayan shekara 6 a sake tsayawa a takara.
mukami.
Saboda haka wannan karo akwai kimanin 'yan majalisar dattijai guda 33 da suke takara.
Majalisar dattijai.
Majalisar dattijai nake so ce.
To majalisar wakilai su 400 ne da wani abu.
Yawa, majalisar wakilai su 400 dukkansu suna Dukkansu suna da yawa da ƙwarai da gaske.
435 ko? Sai sun sake takarar kujeru su. Majalisar dattijai ne kujeru 33 ake sake
takara kowace shekara.
A wannan karo.
A wannan karo. Akwai wata shekara da za a yi takara guda 34.
Yawwa. Haka.
To iyakacin su kenan.
Kuma a wannan karon jam'iyyar Republican, 'yan jam'iyyar Republican su suka fi yawa a suke sake takara.
waɗanda Suke take takara.
To nan ake fargabar cewa wataƙila za su rasa majalisar inda tafiyar siyasa ta tafi yadda ake hasashe tun da farko. Amma da wannan tarnaki na harkar email in Madam Clinton da ya sake tasowa, akwai fargabar cewa wannan na iya rage musu kuzarin su, wataƙila ba za su samu nasarar samun yadda da suke
ƙwace majalisa Saboda suna buƙatar akalla a ce kujeru 51 kafin su samu rinjaye a cikin majalisar. Kuma a halin yanzu suna da kujeru guda 47.
47 ko?
Eh, ko 46.
44 da 'yan independent biyu masu zama da su ko?
Yawwa, shine so Bernie Sanders haka ne, shine ya zama cewa suna dai da ƙuri'u guda 46
46 akalla.
Amma 'yan jam'iyyar Republican su suke riƙe da majalisa, kuma dama a tsarin Amurka da yake babu shugaban majalisa, shugaban masu rinjaye Shine shugaban majalisar dattijai.
shine shugaban majalisa.
Babu wani abin da zai shigo cikin majalisa a yi maganar shi in ba abin da suka kawo ba.
Suka kawo ba.
Wato wannan takaddama ta email ɗin nan, wato abin ya ɗan sauya salo don ce sahabu. Saboda daga cikin waɗanda suka fito suna kushe matakin da daraktan hukumar FBI James Comey ya ɗauka na fitowa ya bayyana cewa ana bincike, ba a gano komai ba fa, ba a tuhume ta da laifi ba, ba a gano wani abu da ke cikin waɗannan wasiƙun imel ba.
ya ɗauka,
Shi dai kawai ya rubuta ne cewa ana sake bincikenta saboda an gano wasu imel masu alaƙa da ita.
Da ita.
Yawwa, amma kar ka manta wannan wasiƙa da ya rubuta ya miƙa ta ne ga shugabannin jam'iyyar Republican don su suke shugabancin.
Su suke da rinjaye majalisar wakilai, majalisun duka biyu. Haka.
To na ga cewa a irin kushewar da yake fuskanta, ciki har da 'yan jam'iyyar Republican ɗin suna fito suna kushe cewa me yasa zai zo dab da zaɓe ya yi wannan abu.
Alhali kuma akwai wata magana da ta shafi Donald Trump, wacce ake so zargin cewa Rasha tana katsa London a wannan zaɓe saboda tana son Donald Trump ya ci zaɓe. Bincike da ita hukumar FBI take yi da kuma zargin ita Rasha take da hannu wajen wato satar bayanan email na jam'iyyar Democrat. Ita wannan hukuma tana bincike, ana so ya fito yi wannan magana, ce a dab da zaɓe ba zai yi magana kai ba. To amma kuma sai ga dab da zaɓen kusa ma da amma kusa dab da
kwana 11
a yi zaɓe ya fito ya rubuta wannan wasiƙa. To wannan ya jawo masa baƙin jini ainu da kushewa daga ɓangarorin duka biyu. Su 'yan Republican abin da ma Democrat abin da suka yi itifaki kai shine ya ba da ƙarin bayani. To kuma bai da wani ƙarin bayani tunda ba sai
tunda ba a duba wasiƙun ba.
Wasiƙun ba.
Yawwa, in ka fito ka ce ana bincike, sai ka ce menene ake bincike, menene aka gani ake bincike a kai.
Haka.
Bai faɗi haka ba, sai aka ƙyale kawai kowa ya je ya faɗi abin da duk yake so game da shi.
Haka.
Kuma ka san da yake abin na aski ya zo gaban goshi, wato abu ne mai ake takaddama sosai a kai.
Haka.
Sahab, bari mu amsa wasu da mu fara amsa tambayoyin da muka samu. Akwai wani wasiƙa ta Abdullahi Shu'aibu Waziri wanda ya ce, tambaya ta ita ce dangane da labarun da muke ji a wurin ku kan zaɓen Amurka, an ce wai ba yawan ƙuri'u suke ba da nasara ba, ko me zai iya faruwa to idan members of electoral board, wato electoral college, wakilai masu zaɓen shugabanni yake so ya faɗa kenan, suka zo daidai a ɓangarorin guda biyu, sai me zai faru?
To, abin da zai faru, Ibrahim, takaici shine za a tafi majalisar wakilai ta tarayya ta Amurka, ita ce za ta zaɓi shugaban ƙasa. Saboda haka ya faru a wajajen shekara ta 1824 ne, inda aka samu babu ɗan takara da ya samu ƙuri'u na
guda 270 da ake
buƙata. To, wannan sai da aka tafi majalisa kuma an yi ƙuri'a ya fi guda, amma daga ƙarshe dai 'yan Republican waɗanda suke da rinjaye a majalisa su suka zaɓi shugaban ƙasa. Abin da zai faru kenan in ba ɗan 'yan takarar nan biyu, in babu wanda ya samu ƙuri'u 170 na wakilai masu zaɓen shugaban ƙasa, to zaɓen na majalisar wakilai ta tarayya Amurka ce za ta zaɓi wanda zai zama shugaban ƙasa.
Haka ne. Kuma ƙarin bayani a Malam Abdullahi Shu'aibu Waziri shine idan aka je aka yi zaɓen nan, ko da mutum ya sami yawan wakilai da ake buƙata, wato aƙalla 270 ɗin nan, waɗannan wakilai suna zuwa ne gaban majalisar wakilai ta tarayya su zo su jefa ƙuri'unsu.
Su ƙara tabbatar da
su ƙara in ba haka ba ma ba a tabbatar da mutum cewa Yawa, sai waɗannan wakilai da aka zaɓa na jihohi, idan an turo su bayan an yi zaɓen, an riga an san dai mutum ya ci zaɓe, an san duk wanda ya ci zaɓe, amma kuma baya tabbata a shari'ance, a hukumance, sai idan waɗannan wakilai sun shigo cikin majalisar wakilai, an zo an kira su ɗaiɗai da ɗaiɗai, a ce jiha kaza, sai su ce a ƙuri'unmu na wane ne ɗan jam'iyya kaza, wannan jiha sai su ce mu ma namu na ɗan wane ne ɗan jam'iyya kaza, a jefa ƙuri'un nan, a tabbatar, a rubuta, a buga hatimi, a tabbatar da cewa wane ka zama shugaban ƙasa ko wanci
ya zama ya ci zaɓe. kin zama shugaban ƙasa. Kusan dai ba tabbas haka ba, amma kusan kwatankwacin wannan shine in kun kalli lokacin da ake manyan tarurrukan jam'iyyun siyasa, yadda waɗanda ake cewa delegate daga jiya za su suke zo su ce ƙuri'un mu kaza ne, mun jefa wai ne kaza, mun kasa ƙuri'un mu kaza, mun jefa wai ne kaza, mun jefa wai ne kaza. Amma a wannan karon wanda ya ci zaɓe duka shi ke samun waɗannan ƙuri'u
Yawa, wato bambancin shine sai an yi zaɓe a cikin jiha, wanda ya ci jihar to shine za a ɗauki waɗannan wakilai ko delegates ɗin, mu sa sunansu a yawa, sai a ɗauki waɗannan delegates ɗin sai a tura ma shi wanda ya ci, sai a ce to waɗannan delegates na jihar mu
delegates yadda wai ne naka ne, haka.
Ko taki ne. Duka haka ne. Musa ya Koki ya rubuto tambayar sa, ya ce wai VOA, sunana Musa Adamu Koki daga jihar Nejan Najeriya. Tambaya ta ita ce wai idan har aka gano Hillary Clinton ta yi ba daidai ba akan abin da ake tuhumar ta da shi ɗin nan, hana ta takara za a yi komi?
A'a.
Ba wani mahalukin da sai hana ta takara.
Ba mai hana ta takara a nan sai kotu, kuma babu lokacin da yanzu za a ce an hana ta takara. Abinda dai zai faru shine za a ci gaba da bincike, kuma a naɗa mai bincike na musamman da ake cewa Special counsel, a ɗauki lokaci mai tsawo.
Special counsel.
Idan wataƙila mai tambaya yana nan a lokacin da aka binciki mijinta, ya tuna lokacin da aka kafa special counsel, wanda wato Kenneth Starr, wanda ya binciki mijinta, to kwatankwacin irin wannan za a yi. Amma dai a ce a ci gaba da bincike, in ya kai a kai ta kotu ana iya tuhumarta. To abinda ba mu sani ba, suna da immunity, abinda zan ce ba ni da tabbas suna da
Ya shugabanni a nan Amurka ba su da shi, ana iya tuhumar su kamar yadda aka tuhumi shi mijinta Bill Clinton lokacin da yake kan
shugaban kujerar shugabanci.
Yake kan mulki.
Ya ma tafi kotun koli da mai magana ta je kotun koli, ai ya nemi cewa saboda aiki da ke gabansa a matsayin shugaban ƙasa a dakatar da wannan siyasa. Baki da alƙalan kotun ƙolin su tara suka ce a'a, dole je ba da shaida kan zargi da ake masa.
Da ake masa da gaske. Babu wannan irin immunity.
Immunity, wannan rigar kariyar nan da su ake 'yan siyasa a wasu wurare, musamman a ƙasashen mu, babu shi a nan.
ba Haka. To akwai
Ina gani kamar akwai buƙatar ko a ɗan wannan ya yake da suna?
Wato mu ba da Solomon Jack
da mu ba shi lokaci saboda sanarwa.
wannan To Solomon, gare ka, masu kallon mu ga wannan saƙon.
Eh, haka.
Bayan kowace jam'iyya ta zaɓi ɗan takararta, sai kuma su 'yan takarar su zaɓi abokan takararsu. Bayan haka ne kuma sai jam'iyyun su shiga yaƙin neman zaɓe gadan-gadan domin tunkarar zaɓen wanda za a yi a farkon watan Nuwamba. A ranar zaɓe, masu kada ƙuri'u za su garzaya zuwa rumfunan zaɓen unguwanninsu domin jefa ƙuri'unsu. Ko da yake sakamakon zaɓen yana da matuƙar muhimmanci, amma a ƙarshe za a zaɓi shugaban ƙasar ne bisa wani tsari da ake kira Electoral College, wato tsarin nan na wanda ya fi yawan wakilai a kowace jiha. Wannan na nufin cewa jihohin da suke da yawan jama'a za su fi samun yawan wakilai, sannan masu ƙarancin jama'a kuma su samu wakilai kaɗan. Kafin a zaɓi ɗan takara a matsayin wanda ya lashe zaɓen bisa wannan tsari, dole sai ya samu ƙuri'u mafi rinjaye ko kuma wakilai 270.
Daga nan ne kuma sai wakilan su kada ƙuri'unsu bayan wata guda. Sai dai shugaban da aka zaɓa baya shiga ofis har sai an yi bikin rantsar da shi a ƙarshen watan Janairu.
To, barkamu da komowa. Sahabu, kafin mu je ga wannan sako da aka gani yanzu, mun so ne mu karanta wata tambaya da Saifullah Ibrahim Abdullahi Mashi yayi. Ya ce, VOA Hausa, shin yaya makomar musulmi za ta kasance idan Donald Trump ya yi nasara a zaɓen nan?
To Ibrahim, ai babu abin da zai canza a makomar musulmi, illa kawai akwai fargaba da ya irin kalamansa lokacin yaƙin neman zaɓe da sauransu. Ba mamaki a samu yan riga malam masallaci. Akwai kuma waɗanda dama suna da wannan ƙiyayya ta ma bako baki ɗaya, suna iya amfani da irin wannan a rinka wato ƙuntatawa musulmi, a rinka kai musu hare-hare da ba su kamata ba. Amma a dokance babu wani abin da zai canza a harkar musulmi, sai dai kawai wata
Babu, saboda wato ƙasa ce wadda ake bin doka, ake kuma aiki da doka.
Yawwa, ko
kuma doka a ƙasa ta ba da kowa 'yancin yin kowane irin addini kaga dama a cikin ƙasar nan.
Haka.
Da ka yi babu wata tsangwama.
In ma ba don ba mu da lokaci, sai in gaya ma wani labari da nake gaya wani abokin aiki na, nake cewa wani ya tafi gabas yana ibada cikin azumi, aka ce masa, "Ya ibada kai kuke jin daɗi kuna?" Ya ce, "Wallahi na fi jin daɗi a ce da ina Amurka yanzu na azumi, saboda yanci da kake da shi na walwalar kai addinin ka, babu tsangwama."
Ba tsangwama, ƙwarai da gaske, haka ne. Mubarak Sa'id Misau ya ce, ina so in san matsayin 'yan takarar biyu a idan al'ummar ƙasar Amurka. Na ganin kamar cewa shi wannan malamin yana so ya san yadda ƙuri'un neman ra'ayin jama'a suke ne a wannan yanzu, a halin yanzu, waɗanda kuma suke nuna cewa har yanzu duk da irin waɗannan abubuwa da suke faruwa ɗin, a 'yar takarar jam'iyyar Democrat Hillary Clinton ita ce take kan gaba a gaban Donald Trump a ƙuri'un neman ra'ayoyin jama'a ko da kiratarsu a wasu ƙuri'un ba su da yawa, amma dukkan ƙuri'un neman ra'ayoyin jama'a da aka yi su na ƙasa baki ɗaya sun nuna cewa ita ce take kan gaba.
da
Babu guda ɗaya da ya nuna cewa Donald Trump ne yake kan gaba.
Yake kan gaba. Kuma kamar yadda kai bayani shine, ko da abin da ake gani shine saboda waɗannan maganganu da suka taso, da kuma dama ko ma wannan magana ta email bata taso ba, in an kusa da zaɓe dab da haka ƙuri'un suka
Ƙuri'un sukan rata da ke tsakanin su Takan ragu sosai.
yana raguwa. Sosai. To wannan akwai shi.
Saboda a lokacin kowa ya riga ya yanke shawara da shawara wanda yake so zai zaɓa.
Zai zaɓa. Kuma lokaci aka nemi kowa hankalinsa ya dawo kan zaɓen nan, wadda da ba da lokaci ya amsa irin waɗannan ƙuri'ar neman jin ra'ayin jama'a, yanzu yana da lokaci da yake amsa waɗannan. Saboda haka za a ga cewa ƙuri'ar ta wato ratar ta ragu, kamar kai magana yadda kai bayani haka.
Haka ne. Kuma akwai wato abin nan, kamar yadda muka sha bayani cewa wakilan zaɓen shugaban ƙasa ko kuma delegates, kamar yadda muka bayyana su don mutane su fahimci abin da muke nufi. A irin waɗannan lissafi da ake yi, akwai waɗanda aka kamar jihohin da an san cewa 'yan Republican ne, akwai jihohin da an san cewa 'yan Democrat ne. Wannan ma idan aka auna su, za ka ga cewa wato in dai wannan aka auna kawai, ratar da ke tsakanin 'yan takarar tana da matuƙar yawa.
A yanzu haka da muke magana, wannan da kake magana na delegates da ake yi, ai bisa sauƙi Hillary ta ci zaɓe. Saboda an san jihohin da 'yan Democrat ke cin su, an san kuma jihohin da 'yan Republican ke ci yawa. To in aka ƙidaya ƙuri'un delegates daga waɗannan jihohi, to da alaman Hillary ta samu nasara.
Ta samu nasara.
To amma tabbas sai Allah, ba mu iya cewa tabbas ga yadda makomar wannan zaɓe. To Ibrahim, na kamar alama ana
Wato ka san wani abu, akwai wasu 'yan jihohi da dai mu zo muku bayani, akwai wasu 'yan jihohi kalilan kamar yadda muka sha faɗi, waɗanda ba su shige guda 10 ko 11 ba, waɗanda su za su shata makomar wannan zaɓe da za a yi daga cikin jihohi guda 50 da ake da su a
Ake da abu. Kuma ma ha muka ha ma wasu ke fargaba wataƙila wannan ke ɓata si, me yasa ba a zuwa sauran jihohi sai waɗanda aka mai da hankali ana kamfen sai wasu jihohi kalilan haka.
Saboda wato kamar a ce ga gidana ne, ga gidanka, ga kuma makwabta. Saboda haka ka san gidanka dai naka ne, wannan ma san gidan shi nashi ne, amma makwabta din na ake ƙoƙarin a saboda su zo su goyi bayan, in suka goyi bayan wannan ya ci, in suka goyi bayan wancan ma ya ci.
jawo hankalinsu
To abin da ake kenan.
Haka. To Ibrahim, na kamar Solomon na daga ma hannu.
Solomon ya fara daga mana hannu, wato ya ce mu ƙyale kuke nan masu sauraro sai gobe idan Allah ya kai mu, sannan mu sake a dawo muku Da wani
Haka. Da wani sabon shiri game da wannan zaɓe da ke ƙara ƙara karatowa.
Da ke ƙara zafi.
Masu kallon mu, a madadin Solomon Jack wanda ya kula da wannan ɗaki na ko duk na'urorin da muke amfani da su na kawo muku wannan shirin, da mataimakinsa Malam Abdulaziz Adili na Toro, amma ba Toron Bauchi ba, Toron Yawwa.
Nijar ne. Sai kuma Malam
Nazir Ahmad Hausawa, har ma su Ibrahim Jarmai da Sarfilu Gumel.
Hashim, sai kuma injiniyan mu wato Al Santos. A nan za mu dakata mu sallama da ku, sai kuma gobe da ikon Allah za mu sake dawowa. A zama lafiya.